Bara gurbin yarda, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Inda na ji tana, Allah mai iko, kin ga ana yi mata magana ta share mutane. Anya ba matsala ta samu da mijin nata ba kuwa? Kin ga fa uban akwatin da take ja. Ban ji sauran maganar da take ba don har na yi musu nisa saboda saurin da nake. Ni na san ba iya Ummi ba, ni kaina na shiga uku a hannun magulmata. Ban juya na ƙara kallon su ba har na isa ƙofar gidanmu. Kamar na riƙe ƙirjina da na ji yana barazanar fasowa. Jikina har rawa yake saboda tashin hankalin da nake ciki. Na sa kai kenan zan shiga ciki na ga Abba ya fito da wani mutum da zai iya girmansa. Baya ne saboda na ba su hanya su wuce. Inda Abba ya tsaya cak yana kallo na. Ne ƙasa da kaina ina ƙoƙarin mai da hawayen da ya fara zubo min. Na hau gaida mutumin da ya riga da ya fito daga gidan. Cikin fara'a ya amsa min inda na ja akwatina na shiga ciki. Abba na tsaye har lokacin bai motsa ba. Inda na ɗago da jajjayen idona na sauke a kan fuskar Abba da na kasa fasalta halin da ya shiga da ya ganni. Rawar da ƙafafuwana suka ɗauka ya sa ni zubewa a gabansa, inda shi ma ya biyo ni ƙasan da sauri yana, "Maisara, me ya kawo ki gida a yanzu? Ya na ganki da akwati?" Abba, Abba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ya hau nanatawa ƙasa-ƙasa don wallahi numfashina ma na ji yana neman ɗaukewa. Iya Abban kawai nake iya cewa, ya Allah kar ka jarabce ni ta wannan hanyar. Ya Allah ka sa ba matsala yarinyar nan ta samu da mijinta ba. Maisara, tashi ki shiga ciki, bari na raka baƙona na dawo. Daga yadda muryarsa ke rawa ya sa wani irin kuka ya taho min, na danne da ƙarfi. Don addu'a nake akan Allah ya sa idan na shiga kar na ci karo da Ummi Babba. Da jan akwati da jikina da ke bala'in rawa na shiga cikin gidan, ina wani irin numfashi saboda kukan da nake maidawa cikina. Da Ummi Babba na fara cin karo tana shanya kayanta. Ƙarar jan akwatina ya sa ta juyo tana kallo na. Ummi kuma da ke ƙoƙarin shiga falon ta hannunta ɗauke da flask, ita ma ta juyo tana kallo na. A daidai lokacin da na shiga ciki, Ummi ta saki flask ɗin hannunta. Ummi Babba ta ce, "A hayye nanaye, wa nake gani haka kamar matar mai kuɗi da akwati? Allahu Akbar, kwana 11 fa da auren." Zuciyata ta min nauyi, ji nake kamar bulo inci 9 aka ɗora min saboda yacce nake ji na. Ban kalli Ummi Babba da ke ta zuba shewa tana ikon Allah ba, ya ta ga matar mai kuɗi da ake ta ɗaga mata kafaɗa ta dawo niƙi-niƙi da akwati. A bakin ƙofar falon na saki akwatin na zube daga gefe, ina salati a hankali, don wallahi sai numfashi ya rinƙa min wahalar shaƙa. Ummi na tsaye hannunta dafe da ƙirjinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ta rinƙa nanatawa tana kallo na, inda ta hau magana ƙasa-ƙasa tana, "Mai yasa kika taho gida Maisara? Mai yasa baki wuce gidan Gwaggo ba kika taho nan?" Ban iya yi mata magana ba don ba zan iya maganar ba ne, sai numfashi da nake saukewa. Ina jin maganar da take yasa Sultana da Indiyana fitowa daga ɗakin su. Ganina da suka yi a ƙasa a kwance ya sa suka yo kaina da sauri. Wallahi sai na ji dama ni ce su. Ni fa in ban da Najila da ta bani labarin ta, da gani nake babu wanda ya kai ni shiga tashin hankali da matsala. Abinka da 'yan uwa, kaina suka yi a ruɗe suka haɗa baki wajen tambaya ta mai ya same ni, ba ni da lafiya ne? Muryar Ummi na ji ƙasa-ƙasa tana musu umarni da su tallafa min na tashi su kai ni ɗakinta, su ɗauko wannan akwatin su kai ɗakinsu. Cikin bin umarninta suka ɗaga ni muka nufi ɗakin Ummu, suna zuba min sannu, don da dukkan alamu sun ɗauka ba ni da lafiya ne. Don ni ma kaina na ji jikina ya ɗauki zafi. Ummi kuwa dama tana musu magana ta shige ɗakinta. A gefen gadonta na kwanta, inda Ummi da ke tsaye fuskar ta fal da damuwa da tashin hankali ta fara magana tana, "Maisara, mai yasa baki kira ni a waya ba kafin ki taho? Kamar baki san abin da wannan matar ke so ba kenan? Tsoro ne yasa kika taho gida ko me? Ai ko da tahowar zaki Maisara, sai ki wuce gidan Gwaggo, ai can sai ya fi mana rufin asiri da tahowar da kika yi gidan nan. Yanzu da rana tsage-tsage kika taho gida, duk 'yan anguwa sun gama ganin ki. Wai ni ki mun magana mana Maisara, me ya faru kika taho gida da wannan uban akwatin?" Hawayen dai na ci gaba da zubarwa ina mamakin tambayar da Ummi ke min da mai ya kawo ni gida.
Bayan ta san fa Abbas an kulle shi, ta san kuma halin da ake ciki. Ni kenan saboda gudun abin da Ummi Babba za ta ce, haka zan zauna a gidan Abbas ina masa gadin gidan. Da a ce ma Najila ba ta zo gidan ta ce na bar mata gidan ba kenan. Tambayar da ta sake jefa min ya sa na fara ƙoƙarin tashi zaune don na yi mata magana. Sai ga Abba ya faɗo ɗakin hankalinsa a tashe. Ganin Ummi a tsaye idonta ciccike da hawaye ya sa ya kira sunana. Yana, "Maisara, lafiya kika zo gida? Ko sati 2 ba a yi da aurenki ba? Matsala kika samu da mijinki ko me ya faru?" Yanayin da Abba ya min magana ya sa zuciyata karyewa, inda na rushe da kukan da nake jin shi ya sa min nauyin ƙirjin. Abba ya ɗan rufe ido yana zuba salati ƙasa-ƙasa yana, "Ba dai sakinki aka yi daga aure ba Maisara, ba dai aurenki ya mutu ina murna da kina zaune a gidan mijinki, nauyinki ya bar kaina ba, da wane zan ji a rayuwata? Laifi ne kenan haifar 'ya'ya mata? Ga babbar 'yata can kulle a ɗaki da cikin shege, ga ki ke kuma kin dawo daga yin aure. Ramlatu mai ya haɗa ta da mijinta ya sake ta?" Malam, ai duk wannan abin da ya faru zan iya cewa har da laifinka, don a gaskiya da a ce ka yi bincike mai kyau da ƙila mun gano waye yaron nan. Kai kake da alhakin yin bincike ba ni ba. Kuma ka aurar da kai daga gidan nan ya sa duk ban samu ganin ka ba balle na faɗa ma halin da ake ciki. Ummi tiryan-tiryan ta kwashe komai ta faɗa wa Abba, inda na ji ta sauƙaƙa min ba wa Abba dogon labari, da ni na san ma ba zai iya fahimtar komai ba saboda kukan da na san zai ci ƙarfina idan ina magana. "To yanzu ya aka yi kika taho gida?" Abba ya ce cikin wani irin murya da ke nuna tsantsar tashin hankalin da yake ciki. Daurewa ne na hau ba su labarin yadda Najila ta zo har gida ta ce na tattara kayana na taho gida, gidan nata ne. Na ɗan ba su labarin halin Abbas da cutar da ya yi wa Najila. Ummi da ke ta girgiza kai tana hawaye sai cewa take, "Allah ya isa tsakaninmu da yaron nan. Malam, yanzu meye abin yi?" To ba ni da abin da zan ce a yanzu Ramlatu. Wannan shi ne jarabawarmu. Allah ya kawo mana sassauci a cikin wannan lamarin. Ke ma kin san tunda an ce zai ƙare rayuwarsa a kulle, ai dole a karɓo mata takardarta. Daga haka Abba ya fice daga ɗakin, inda Ummi ta zauna daga gefen gadon ta hau maganar yanzu ya za ta yi da mutanen da za suna gulmarta, ta san Ummi Babba ta samu abin da take so. Ni kam komawa kawai ne na kwanta. Wallahi sai na ji wani sanyi a zuciyata da na ga Abba da Ummi ba su tashi hankalinsu kamar yacce na yi zato ba. Na ɗauka faɗa ma za su rufe ni da shi. Dama na san Ummi akan abin da mutane za su ce za ta fi ɗaga hankalinta, sai ga shi wai ta kasa fita ta ci gaba da aikinta. Sultana kawai ta rinƙa aika, wai ta san tana fita Ummi Babba za ta hau yi mata gori. Daga ɗakin ko Ummi Babba habaici kawai ta rinƙa zubawa. Ummi da ya kamata a ce ta saba da halinta ta rinƙa share hawaye. Tana, dama gidan Gwaggo na tafi ban taho gida ba. Ta san yanzu sai Ummi Babba ta fesa wa maƙota. Ta ƙara da, idan Abba ya shigo za ta ce masa gwara na tafi gidan Gwaggo ko gidan Baba Rabi tunda ba ta da matsala. Na zauna a can idan an kwana biyu na dawo. Ni dai ban ce mata komai ba sai rufe idona da na yi, don kaina ciwo yake min ga barci ina ji. Ummi sai da ta tsaya a kaina na samu na ɗan ci abincin da Sultana ta zubo min. Sanin idan na ci gaba da zama a ɗakin Ummi ba lalle ma na samu yin barcin ba, ya sa na fice daga ɗakinta na koma ɗakinmu. Take kuwa barci ya yi awon gaba da ni mai cike da natsuwa. Hayaniyar da ke tashi a tsakar gidanmu ya sa na buɗe idona. Muryar Ummi Babba kawai ke tashi da Ummi. Daga maganar da na ji suna yi na gane Ummi Babba ce ta shigo ɓangarenmu. Wai ta zo tambaya ta mai na zo yi ko sati 2 ba a yi da aure ba. Shi ne Ummi ta tare ta tana, idan fata take min aure na ya mutu, na Munawwara ne zai mutu ba nawa ba. Mijina tafiya yayi. Wai sai Ummi Babba ta saki shewa tana, halan zaman jiran Abbas maƙaryacin zan yi har sai ya fito daga kulle shin da aka yi. Batun ɓoye-ɓoye fa ya ƙare, ita ta san komai. A nan Ummi ta hau danna mata zagi, ita ma ta hau mata gorin ta je ta ji da Anty Sabrina da ke fama da cikin shege, ga abin kunya nan a tare da ita amma ta kasa gani, ta tsaya sa mata ido da 'ya'yanta. Abin da ya ƙona ran Ummi Babba suka hau zage-zage. Sultana da na tambaya duk ta faɗa min abin da ya haɗa su ɗin. Dama abin da nake gudun kenan. Ba na dawo gida Ummi Babba da ke jiran ƙiris da ni ta sako rayuwata a gaba ba, wanda na san duk don ta ƙona ran Ummi take haka.
Yau da Ummi tana iya nuna mata ba ta jin zafin duk habaici da gorin da take mata, ƙila da ta shafa wa Ummi lafiya. Sai na ji ina nadamar da na yo gidan ban wuce gidan Gwaggon ba, wanda na san ko na je ɗin ma sai fa ta dawo da ni, sai dai kawai gidan Baba Rabi zan je da ke ƙauye. Ba na son zaman gidan nata sam, don 'ya'yanta ba sa son mutane, ko hutu muka je haka muke matsuwa mu dawo. Faɗan nan kuwa bai ƙare ba sai da Abba ya shigo ya tsawatar musu, har da yi musu Allah ya isa da mutuncinsa da suke ta zubar masa a unguwa. Ya ƙara da ya gaji, ba za su saka masa hawan jini ba, kowacce ta tafi gidansu a bar shi da 'ya'yansa. Sai a lokacin na ji Ummi ta shigo. Wallahi lamarin gidanmu na bani takaici. Tun muna yara ake irin wannan zaman har muka girma ba a fasa ba. Sallolin da ke kaina na rama na dawo na kwanta. Na rufe ido ina tunanin makomata a gidanmu a karo na biyu da na sake dawowa. Ban san ya rayuwa za ta kaya da ni ba. A cikin ƙasa da sati 3 duk mafarkin da nake da ni ma zan yi aure cikin kwanciyar hankali ba tare da fargabar za a min gorin ƙaddarar da ta faɗa min ba. Sai ga ni na dawo gidanmu ko wata ɗaya ba a yi da auren da lokacin da aka tafi kai ni. Tunani ne ba abin da zai kawo ni gida sai ziyara. Na tuna irin son da Abbas ya min, da yadda ya rinƙa neman haɗiye ni. Ashe mayaudari ne shi maƙaryaci. Haka na rinƙa zubar da hawaye ina ganin yacce duk komai ya bi iska. A ranar ban yi barci ba. Labarin da Najila kawai ta bani ya tsaya min a rai, don ban san ma yacce zan fasalta zaluncin Abbas ba. Yanzu lefe da kayan da Abba ya min duk ya ƙwace. Washegari ina daga ɗaki na ji Ummi na faɗa wa Abba, tana so na koma gidan Baba Rabi idan an kwana biyu na dawo. Ba ta son 'yan unguwa su fahimci har na dawo gida daga yin aure. Kasa kunne na na yi don na ji me Abba zai ce, sai na ji ya ce mata ba inda zan je, an daɗe ba a yi magana ba. Za ta yi magana ya dakatar da ita akan ya gama magana. Ina jin lokacin da ya fice daga gidan. Dama ni kaɗai ce a ɗakin don su Sultana suna zuwa makaranta. Abba yanzu ya bar su suna ci gaba da zuwa makarantar gaba da sakandare don duk ya rage wannan tsaurin. Ni ma ba don ƙaddara da ta faɗa min na yi wannan cikin ba, na san da ni ma na gama difloma tuntuni. Ko da Ummi ta shigo ɗakina haka ta rinƙa magana kamar za ta yi kuka, wai ina ma Abbas ya fito daga kulle shin da aka yi da wuri na koma ɗakina. In ya so idan an kwana biyu muka ga bai canza ba sai na fito. Na gane ya yi wuri a ce auren da ko sati 2 ba a yi ba har na dawo gida. Ba ta son a zargi ko hali ne ba ni da shi mai kyau, shi ya sa duk auren da na yi nake fitowa. Na yi ƙanƙanta a fara ƙirga min aure. Sai ga Ummi har da kukanta. Ni kuwa ban san me ya sa Ummi ta kasa gane halin da nake ciki ba. Duk abin da ya faru da ni ba laifina ba ne ba. Ta ya don mutane za ta so na ci gaba da zama da irin Abbas da a yanzu nake ganin ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan taɓa iya koma masa ba. Don idan har zai iya yi wa Najila irin wannan butulcin, me zai hana ni ma ya mun? Ai Abbas ma ba mijin aure ba ne ba. Inda na ji daɗi Abba ya ce zai karɓa min takardata. A taƙaice a satin muka bar unguwar da duk ba mu san da maganar za mu tashi ba. Sai a ranar da za mu tashi Abba ya ce mu haɗa kayanmu. A yau za mu bar wannan unguwar da ke cike da munafukai ba maza ba ba mata ba. Wai daga dawowar da na yi har tare shi aka rinƙa yi, ana masa tambayoyi a kaina. Zan iya cewa barin mu unguwar nan ya fi yi wa ni da Ummi daɗi. Don tun da na dawo ban ƙara ganin Ummi ta yi walwala ba sai ranar. Don cikin tsananin farin ciki ta hau haɗa mana kaya. Inda Ummi babba kuma ta rinƙa zuba bala'i. Tana a kaina Abba ya siyar da wannan gidan saboda kawai aurena ya mutu. Yana jin kunyar a ce har na dawo gida, shi ne ya siyar da gidan. Amma da a ce Munawwara ce ta dawo gida, haka Abba ba zai siyar da gidan ba. Sannan ɗan sana'ar da take yi da ya karɓa a unguwar, Abba ya mata muguntarsa. Abba ko ta kanta bai bi ba ya fice yana ta zauna a gidan ita kaɗai mana. Idan wanda ya sayi gidan ya zo ya kora ta sai ta san na yi. Mu kuwa tuni muka yi gaba da kayanmu muka bar Ummi babba da bambami. A unguwar su Gwaggo Abba ya siyi wani ginannen gidan da ya fi wanda muka bari girma da komai. Har tsari ma ba ɗaya ba ne da wanda muka bari. Don wannan gidan fat uku ne. Kowanne fat ɗaki biyu ne manya da falo komai a ciki. Har ga Allah ji ne kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha. Don na san unguwar nan dai ba kowa ya san ma na taɓa cikin shege da aure biyun da na yi ba. Kamar yadda ita ma Ummi murnar ya zame mata biyu.
Don tana kusa da Gwaggo a yanzu. A ranar ba mu yi bacci ba saboda kintsa ɓangaren mu da muka rinƙa yi. Wallahi tun da na dawo gida sai yanzu na ji ina shaƙar iska mai kyau. Yanzu ɓuya a ɗaki da fargabar mai mutane za su ce ya ƙare. Ummi babba sai washegari suka dawo gidan ita ma. Still tana masifa da bala'in sai Abba ya tashi da rabin jiki a shanye, don ta san saboda Ummi ya dawo unguwar nan, ya rabo ta da unguwar da aka santa. Sai a ranar na ga Anty Sabarina tun da na dawo gida. Cikinta ya ɗan fito. Mamaki ma kawai nake yi da yacce take fitowa da cikin. Abba da Ummi suna kallon ta. Sai da na samu wata ɗaya cir a gida Abba ya kira ni, ya karɓi lambar Yaya Zara daga wajena, inda ya ce zai kira ta akan ta je ta samu Abbas, akan ya aiko mata da takardata zai zo ya karɓa. Jiki na rawa na bashi lambar Yaya Zara, don ni ma a yanzu babban burina shine na ga Abbas ya sake ni, idan ma ƙare rayuwarsa zai yi a kurkuku shi ya sani. Na goge duk wani abu da ya shafe shi a wayata, don wallahi ina tuna abubuwan da ya min na ƙarya da yaudara, ya kuma zo yana min borin kunya da jefa ni a cikin damuwa, sai na ji na tsane shi. Abba bai ƙara kirana ya faɗa min yacce suka yi da Yaya Zara ba. Sati ɗaya a tsakani sai ga Abbas a gidanmu. A lokacin Abba baya nan. Da yamma Sultana ta faɗo cikin gidan tana haki tana, "Ga Abbas can a waje wai a kira ni." Abbas. Ko a mafarki bai taɓa tunanin Najla za ta iya sawa a gana masa irin wannan azabar ba, don ba ranar da za ta wuce ba a yi masa dukan tsiya ba, ga shi ba 'yan uwansa da suka san ma inda aka kai shi. Najla ba ta waiwaye shi ba sai da ya samu sati 2 cir a hannun sojojin da yake musu kallon mala'ikun mutuwa. Ko da ta zo haka aka ja shi aka kai shi gabanta, sai yake ganin kamar ba Najlar da ya yi rayuwa da ita ba ce, don wani irin kallon tsana take masa tana karkaɗa makullin hannunta. Bai san karen haukar da ya cije shi ya manta da waye mahaifinta ba. Ko kaɗan bai taɓa tunanin zai saurare ta idan ta koma masa ba, lura da yacce ya fushi da ta zaɓe shi a kan kowa. Ya ɗauka ba za ta taɓa iya faɗa ma wani abin da ta yi da wani ba, ya ɗauka abu ne da za ta mutu da.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai, duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo, za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199 ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.